بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shafi na 100 da lamba ta 4 kenan ko? Yace as-salatu fil maqbarati wal hammami. As-salatu yin sallah, fil maqbarati a makabarta. Kamar yanzu kawai ka yi alwala ka ɗau sallayanka ka je makabarta ka ɗan shimfiɗa a gefen nan ka yi sallah. To wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. A masallaci ake sallah ba a makabarta ba. Wal hammami da banɗaki. Banɗakuna iri biyu ne. Akwai banɗakunan mu ‘yan ƙanana irin na da na gargajiya zan ce ne. In kaga mutum yana sallah a wurin to tsafi ne, malamin boka ne ya bashi fatawa, yana da wata buƙata za a mai magani ko sihiri, sai ya yi wannan sannan maganin nasa zai ci. Akwai banɗakuna kashi na biyu kenan na zamani. Ila banɗaki ya kai girman ajin nan, nan gefen matsuguni ne inda ake tsuguno tole, can gefen an tona wani baho ƙato ko wani ruwa ne aka cika shi ka kwanta a ciki. Can gefe ga plasma can da ƴan kujeru biyu uku za ka zauna ka kalla. Can gefen akwai kayan aski, za ka aske gira, za ka aske gashin baki, gemu, hamata, mara da sauransu. Haka aka tsara gurin. Can gefen kuma wurin yanke-yanke ne, yanke-yanke za ka yanke farce da kumba da waye da sauransu da duk wani fatar jiki da ta ɗan tsiro za ka haska ka yanke ka cire waye. In ka ɗan matsa gefe kuma wurin kankare-kankare ne da goge-goge, za ka kankare farce, za ka sakace haƙora da waye da sauransu, duk a wannan banɗakin ake yinsa. Can gefen kuma ga farfajiya wurin ɗan goge takalma da waye da sauransu. To in ba mutum ya dago ya ce ai nan ma wuri mai kyau za a iya yin sallah. Ba musulunci laifi ne, kuskure ne ka ce ma za ka yi sallah a wurin don tsafi ko ba don tsafi ba, sallah a banɗaki. Sai na biyar, as-salatu fi mawadi al-khasfi, sallah a wuraren da aka kisfe su. Al'ummomi ne da suka gabata suka yi laifi, suka saba wa Allah, suka aikata abin da Allah ya hana su aikata. Mu muna cin arzikin addu'an Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi yasa muke yin laifuka sai Allah ya ƙyale mu, sai ya ce mana amma dai ku ci gaba da yi, domin inna rabbaka akwai ranar ƙin dillanci. Amma su sun yi luwadi, Allah ya kisfe su, sun rage mudu, Allah ya wahalar da su, haka da sauransu. To yin sallah a wannan guraren in ka gitta sai dai ka kama kuka, kana zillibi, kana damuwa, ka yi maza maza ka wuce, ka natsu a wannan gurin har ka ji daɗi, har ka saki jiki cewa za ka yi sallah a wannan gurin. Sai ya ba da misali kamar kisfewa da aka yi wa ƙaumi Ludi, mutanen Annabi Ludu. Wace aya ce ba za mu kawo? Mutanen Annabi Ludu. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal kummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassala. Kuna fahimta ko? Yawa, mutanen Annabi Nuhu ya ce wa farrat tanuru qulna amil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa Sabaqa wa man wa ma amana ma'ahu illa qalil. To irin wannan guraren don mutum sai yayi hankali da su. Kaga sai ya fara lissafo su, irin mutanen Fir'auna. Yawa, ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidina falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. To ga sunan wa Samuda wa Adu wa Salihu, kowanne ne da Allah ya magana da yayi maganin su da shi, wa ja'alna aliyaha safilaha. To irin waɗannan duka, to kai in ka zo wannan gurin a yanzu zamaninmu na wannan, ka je research ne, ka je wani abu ne, to kar ka tsaya a wurin, kai maza maza ka wuce. Ka doso wurin ka fara inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna, sai ka wuce maza maza, kar ka natsu a wurin bare a ce za ka yi wata ibada a gurin. Kuna fahimta ai? Sai na shida, takhsisu makanin lissalati, keɓance wani guri domin yin sallah. Masallaci ne gashi, masallaci Allah subhanahu wata'ala ya ce ɗakinsa ne, kuma ya halatta mana mu yi ibada a ciki, kuma bai ware gurin cewa wannan guri na Mr. A ko wannan guri na Mr. B ko wannan na Maulana Sheikh wane ko wannan na Maulana Goni wane ko na Doctor wane ko Farfesa wane ko akarmakallahu wane ko yallaɓoi wane ko oga wane. Kuna fahimta ai? Ha, babu wannan. As-saful awwal fil awwal kawai abin da ya ce kenan. Kana son gaba ka zo da wuri. A ka ware wani guri, kujerarka ne, nan ne wurin zaman ka, nan za a sama sallaya. Wani ma da zai riga ya zo ya ce kai tashi, wurin zaman wani ne. Ko kuwa a ka zo ka yi kunnen kashi ka zauna, sai su gaya maka ko ka zauna a wurin in ya zo sai ka tashi. Kuna fahimta? Wannan duk ba daidai ba ne. Amma malamai suka ce babu laifi girmama mutum. Girmama me? Mutum. Misali yanzu muna dauran nan za mu yi sallah in mun fita aiko? Sai ciyaman local government ya kawo mana ziyara. Sai za mu ware mai shi da jama'ansa sahun gaba, mu ware mai mu sa katako ko wani abu mu tsare na ciyaman ne, a nan zai yi sallah. Na lokaci ne guda ɗaya, kila ba zai taɓa dawowa ba kuma. Kuna fahimta ai? A muna dauran nan sai wasu bujiman shehunai suka zo mana a cikin Kano ko ma a wajen Kano ko ma Larabawa suka zo daga wata uwa duniya. Babu laifi mu ware musu gaba. Amma fa ba wai dindindin za su zauna ba kenan. Kuna fahimta ai? Ai na ɗan kwana ɗaya biyu ne sun gama sun tafi. Amma ana magana ka ware wannan gurin permanent and pensionable, dindindin naka ne. Ba wanda ya isa ya zauna gurin a masallaci, to babu wannan. Allah sa mu gane. Na bakwai, as-salatu fil ardi al-maghsuba. Sallah a ƙasar da aka ƙwace ta. Shi yasa ba a ƙwacen ƙasa. Ko gwamnatin da ta karɓe ƙasar ku, in dai adila ce, to sai ta ba ku, yawwa, sai ta ba ku diyar ku. A ta ɗan musanya muku da abin da wani ma yana so a mai haka don zai samu ɗan da ɗan kauri-kauri haka misali. Yawwa, mai ɗan tsoka za a bashi. Kila ya kashe 100,000, miliyan 1, in an zo za a bashi miliyan 1.5 ko miliyan 2. Kaga shi da aka yi mai gaba ya ci, misali kenan. A ku ku ja da mutane kawai ku nuna musu ƙwanji, ku ƙwace musu masallacinku, masallacinsu. To in kun yi sallah a wurin babu sallah. Shi yasa ɗabi'ar ahli sunna da an samu hatsaniya a masallaci, to ba sa ƙwace, sai su koma can sai su nemi nasu. Su yi amfani da ƙwanjinsu da lafiyarsu da aljihunsu sai su samar da masallacinsu, sai a ci gaba da yi. Ba a ƙwace guri kuma a yi sallah ibada da karɓu. Allah ya sa mu gane wannan. Mun gama da wannan gaba, sai gaba ta gaba, akhda'un fil masajidi, kurakuransu a masallatai. Na farko, tarku azkaril khuruji wa dukhuli. Kamata yi inda ni ne sai in ce tarku azkaril dukhuli wal khuruji. Ai sai ka shiga sannan. Eh? Kun gane abin da nake nufi? Amma ba fa raina mai ba ne, kawai dai mutum kowa da lissafinsa ne. Yauwa. Ɗan adam ne, yauwa. Ya ce barin yin azkaru, zikirai na shiga masallaci da kuma fita.
In za ka shiga masallaci akwai zikiri da ya kamata ka yi, wato addu'ar da ya kamata za ka yi ta shiga masallaci. In za ka fita ba akwai addu'ar da ya kamata ka yi, mafi yawa ba a yi, wani ma bai santa ba. Kuna fahimta ko? Allahumma aftali abwabu rahmatika, aftali abwabu fadlika, shiga rahmatika, fita fadlika. Wani bai ma san addu'ar ba bare yayi. Kawai ya bi zai shiga wobo, musamman in an tsere mai da raka'a ɗin nan, da gudu zai zo sa kai, ko ana ruku'u da gudu zai shigo. To in ba wannan ba, ya kamata mutum ya tsaya ya lura da irin waɗannan. Barin yin wannan addu'o'in kuskure ne, tunda kurakuran masu sallah ake lissafawa a wannan littafi. Na biyu, al-khuruju inda al-adhani wa ba'dahu. Fita lokacin kiran sallah. Da lada ya zo ya taɓa sifika, ƙereren zai kira sallah, sai ka ɗau takalmanka, sab, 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 ka fita ka tafi. Da kuma kana zaune a masallacin fa. To wannan kuskure ne. Ko kuma bayan ya gama kiran sallah, ana nafilfili za a tada sallah, sai ka ɗau takalmanka ka sa ka kama hanya ka tafiyarka. To wannan duk kuskure ne. Domin in an koma asalin abin, shedan ne. Shi ne ana kiran sallah yake gudu yana ƙugi yana ƙara ko? To kakkai koyi da shedan. Amma in wani uzuri ne, kana an kira sallah sai ka ji cikinka ya ƙugi, za ka je waje ka yi rihi, sannan ka sake alwala ka dawo. Ba irin wannan ake magana ba. Ka ɗauka ka tafi can, ba za ka dawo ba ma kwata-kwata. To wannan shi ake magana. Ba daidai ba ne, ya kamata mu kiyaye. Allah ya ƙara kiyaye mu. Na uku, akalu thaumi, cin albasa, tafarnuwa, musamman yanzu lokacin sanyi, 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 sanyi ko? Duk da mu 'yan Afirka ko 'yan Najeriya ba safai muka damu da tafarnuwa ba. Kai ka je wasu ƙasashen za ka ga yadda suka yi imani da tafarnuwan da yadda suke amfani da ita. Kowane kalan abincinsu in dai ci ake, sai an ɗan watsa tafarnuwan nan a ciki, ko yaya yake. Sai an sa ta. Mu ne wani ma in ka ce ma ana sa tafarnuwa bai ma san ta ba, bare kaga ya ce a sa ta a abinci, miya ko shayi ko wani abu makamancin waɗannan. Wani kuma an takura shi, sai ya haɗa ta da zuma. Yana sa ƙwayar ya haɗiye, sai kawo cokalin zuma, sai ɗora a kai. Wai dai baya so ma ya ji ta shi a jikinsa. To akwai irin waɗannan. Saboda haka cin tafarnuwa, wal basal, da albasa, inda alhuduri ila almasjid, yayin halartowa masallaci, wannan duk ba daidai ba ne. Allah ya sa mu kiyaye. Amma akwai gaban da nake so in karanta a nan. A ƙasa wannan shafin an ce fa'ida. Kun ga gurin? To ba fa'idar ba, sakin layi da yake sama da fa'idar shine zan karanta. Yace wa yadkhulu fi hadha al-hukm, yana shiga cikin wannan hukunci. Kullu ma yaj'alul insanu, duk abin da yake sa mutum tanba'isu minhu ra'iha kariha, yana fitar da wari, wato abin ƙi, sawa'an kana baslan, wannan warin na albasa ne, aw sauman, ko tafarnuwa, aw karasan. Wani sai fassara ma da karas, ba karas ba ne, lawashi. Shi lawashi kama albasa yake, kuna fahimta ai, amma girmansa duk gatan da za a mai baya girma ya kai kaman albasa. Abin nan ɗin nasa, tushen nasa, albasa tushensa ne yake yin girma haka, amma shi ɗan tushensa haka yake ɗan siriri. Duk noman da za a mai tushensa siriri ne, sai dai ganyen kuma za ka gan shi da auki. Kuna fahimta ai? To shi ma dangin albasa ne, ba a amfani da shi a zo masallaci. Au ghairi zalika, ko wani waɗannan, min al-ashiya, daga abubuwa, allati ya ta'azza biha al-akharun, wanda yake wasu suna cutuwa da shi. Mislu dukhani, misalin hayaki, shan sigari kenan, masu zuke-zuke da taba sigari da dangoginsu. Kuna fahimta ai? Duk waɗannan da suke fitar da wari mummuna wanda ɗan adam bai so, to ba daidai ba ne. Ya ce wa ra'ihatul jawaribi alkariha, sannan safa ko wasu abubuwa daga jaurabu ne. Ka sa wani abu mai wari ka shishafa a ƙafa ko a abin nan ɗinsa, shi ma duk ba kyau.
Shi fa warin da ɗan adam ka ji baya ƙaunansa, to bai kamata ka zo da shi masallaci ba. Kai, wasu suka ce hatta turare, akwai wani turaren da in ka sa shi to kar ka zo masallaci, domin ƙanshinsa ko ƙarfinsa yana iya illata mutane, to kar ka zo da shi. Ya ce wa ghairi zalika, da wani waɗannan. Wa yajibu alal musalli fi hadhihi alhala albu'du anil masjidi. A wannan yanayi ya kamata mai sallah ya nesanta daga masallaci, hatta ɗiban ra'ihati famihi, har ma warin bakinsa. Min hadha rawa'il kariha, in yana da waɗannan abubuwa masu wari abin ƙi, to ya kamata ya nesa da masallaci. Wannan shi zai nuna ma hatta bakin mutum sai ya kula da shi. Kullum kana cin, yanzu in ka ci miya, miya ko baka san iya haɗe-haɗen da aka zuba aka yi wa miyar ba. Da ne ake miya da abubuwa guda uku ko huɗu: kuka, daddawa, gishiri, a'a, magi ai daga baya zo. To, barkono haka ne. Amma yanzu sai ka ga wata mace ta sa abubuwa 10 a miya, ta kaɗa shi, ta sa an zo da shi. To fa. Malam Mansur, zan kira ka. Kuna fahimta ai? To wannan haɗe-haɗen aka haɗa shi, kuma miyan ma ta yi ba kala ɗaya ba ne. Wannan miyan nan gidan ne, wannan miyan nan gidan ne. Ko kuma ka je restaurant ko hotel, wannan miyan shinkafan ne, ga farfesu, shi ma da haɗe-haɗensa da abin da aka haɗa mai. Ka haɗa duk ka sa a baki, ya daskare, ya kama a bakinka. Baka san iya kalolin ba. Ya kamata kullum ka riƙa yin burushi da asuwaki. Burushi aikinsa daban, asuwaki aikinsa daban. Kar ka ce don burushi ba za ka yi asuwaki ba, ko don asuwaki ba za ka yi burushi ba. A'a, kowanne ne da aikinsa. Kai ka zama fes, ka zo masallaci, masha Allah, kowa yana so ya gaisa da kai. Amma mutum ya zo ya gaisa da kai yana maka, "A wane, ina kwana," yana kautar da kai, saboda ka yi magana wani abin da baya so ya fito ya afka masa. To wannan ba daidai ba ne. Allah sa mu gane. Na huɗu ya ce nashdu dallati fil masjidi. Cigiyar abin da ya ɓace a masallaci. In kayanka ya ɓace a masallaci, to sadaka, ba za ka yi cigiya ba, sai ka yi gum ka tafi. Sai dai masu masallacin ne, in wani mutumin kirki ya santa, sai miƙa wa liman ko na'ibinsa ko kuma kakakin masallacin. Su to haƙƙinsu ne su sanar jama'a, eh, an tsinci mukulli, na sai agogo, a waya ta faɗi, sai ka zo ka yi bayanin Tecno ne, Nokia ne, wace iri ce, a baka abinka. Ga kullin kuɗi an santa, zo ka bayani 5 ko 20 guda nawa ne a ciki, sai a baka. Misali irin wannan, su su sanar, amma kai mai abin ba za ka yi cigiya ce a kayanka ya faɗi. Har a wani gurin ma aka ce a yi ma addu'a kar Allah ya sa ka samu. Na biyar, albai'u wa shira'u fil masjid. Saya da sayarwa a masallaci. Kuskure ne sai da abu ko sayansa a masallaci. A kuskuren biyu, mai sayarwa ya kawo, kamata ya kai mai sai kar ma kar ka auka cikin kuskuren ka saya. Ya zo yana kewaya cikin masallaci yana sai da huluna, sai ka ki tsaya ku ce ina so tsaya ma, sai ka fita waje. Tun bai gane ba sai ya gane cewa a ashe ba a sayan huluna a cikin masallaci. Kuna fahimta ai? To da sauran abubuwa irin waɗannan abun buƙata, masallaci ba gina su don wannan ba, ba don tijaratun lan tabur ba. A ibadatun ne makabula aka yi wa masallaci. Kun fahimta ai? Ko suka ce hatta yankan farcen nan duk yana daga cikin sana'o'i da bai kamata a yi su a masallaci. Har haraba, in haraba za ta amsa masallaci, to har ita. Ko an sallame sallah. Misali, musamman in ka ɗauki mai yankan farce, da mun gane cutar da yake yaɗa a masallaci, to wasu ba za su yarda ya shiga masallacin su yankan farce ba. Domin ka duba, sai ya tafi da wuta, ga aska, ga dutse, ga mai, ga omo, ga kyalle ko soso, wani abubuwa wajen guda biyar yake yawo da su. Amma duk da haka, by mistake ko a kuskure ya samu ya ɗan yanke ka kaɗan, yatsa sai ta yi kakkare. Kuma in kafin ka yi jinyanta, in ka yi wasa kafin ta warke, to ba za ta koma normal kamar sauran yatsun ba, sai ta samu matsala. To amma da ya yanke wa mutum ya kankare, ya zubar a wurin, ko bai zubar ba, an yanke akan wannan ɗan ƙyallen nasa, yana tashi yana matsa can sai ya kakkaɓe ya zubar muku a wurin ya yi gaba. To amma da yake wanzami shi an gane cewa yana da matsala, to da ya ƙwalƙwale ma kanka, shi yana da ‘yan leda ko zabirarsa, zai tattara gashin, sai ya tafi inda yake zubarwa ya je ya zubar, ba zai zubar muku a wurin ba. A in kai kana son gashinka kuma sai ce to riƙi gashinka. Kai ma ba za hankalinka zai gaya ma kar ka zubar da shi a gurin, amma da yake mun rena farce da cutar da take jikin farce, to shi yasa duk hankalinmu bai dawowa gurin. Ya yanke a wurin, ya zubar muku a wurin, iska ta ɗauka ta baɗa muku, ku sake ɗauka. Cutar wace iri ce? Ta najasa, ta bawalinsa ne, ta tsugunansa ne, ta menene ɗinsa ne, duk sun tattaru an kankare mai ya zubar muku a wuri. Iska ta ɗauka ta sake mayar muku ku shaƙa, kuma ku yi guzurinsa ku ci gaba da yaɗa shi. Ba ku gane ba fa? To duk waɗannan rashin fahimta ne ko ankara ne da yadda abubuwan suke. Amma da an gane, to masallaci sai a ja layi, ba wani mai yankan farce da zai mana yankan farce a masallacin. Amma abubuwa ne sai a hankali, ana karatu, ana karantarwa, ana ƙara fahimtar abubuwan, to sai a ci gaba. Domin yawan likita asibiti, in ka je wani cuta ta ƙi gane, sai a ce ka kawo bawalinka. A wani tsuguno an kasa gane, a ce a kawo tsugunonka. Kuma su ɗin ne ake kankare mai a farcen, sannan ya zubar muku kuma a cikin masallaci, kuma ya yi gaba, kuma na mutane daban-daban daban haka, ya yi wa wannan, wannan ya yi wa wancan, wancan ya yi wa wannan, wannan duk su tattara su bar su a wurin. Amma shi fa ya gane in ya yanke wa wannan a masallacin ya zubar, in ya je gaba zai yanke wa wancan, wancan din ba zai yarda ya yanke mai ba, sai ya ce ƙona almakashin. Ashe ya yarda cewa wancan da ya yanke mai na baya akwai tunanin akwai cuta da ya yanke, kar ni in ɗau cutar, sai ya sake ƙonawa. Amma ina ya zubar da cutar? Kuna fahimta ai? To Allah ya sa mu gane. Na shida, nashdu shi'iri almanhiyi anhu, rera waƙar wacce aka hana a masallaci. Masallaci an yi shi ne don ibada, karatun Ƙur'ani da sallah da ibada. Waƙa in ba ya zama dole ba, waƙoƙi wanda aka hana su ne waƙoƙi na sharholiya, na morewa da duniya kawai. Amma waƙa kamar a babin karantarwa, sai aka yi baitoci wanda suke magana akan tauhidi ko fiƙihu. Kuna fahimta ko? Ko nahau, annahwu aula awwalan an yu'lama idhil kalamu dunahu lan ba suka ce ba lan ba karwakan lan yufhama. To irin waɗannan, wal ismu ma yadkhuluhu min wa ila aw kana majruran bi hatta wa ala, misaluhu zaidun wa khailun wa gadan wa za, irin waɗannan. To kaga waƙoƙi ne na ilimi, a yi su a masallaci ba laifi ba ne. Amma kawai ka shiryo waƙoƙinka na tamori, ka zo ka riƙa yi a masallaci, ana rangaji, ana rawa, ana sheƙewa, to wannan ba daidai ba ne. Allah ya sa mu gane. Na bakwai, alkalamu, zantuttuka ko zance, surutu, maganganu a masallaci. Wa raf'us sauti, da ɗaga murya fil masjidi, a masallaci, shi ma ba daidai ba ne, kuskure ne babba. Duk da ba laifi ba ne magana a masallaci, amma ku mai da shi wurin dandalin ta zo mu ji ta, wannan kawo labarinsa, wannan ana surutu, ana shewa, ana yi, wani ma ka ga har yana buga ƙafa kam, wani ma har su yi tafi fa, masallaci ya samu. To wannan ga ɗan shayin su a gefe, wata kilma suna sha, yawa ana labari. To wannan ba daidai ba ne. Allah sa mu gane. Saboda haka masallaci wuri ne na ibada, kuma wuri ne mai martaba, wuri ne mai alfarma. Ya kamata a riƙa bashi girmansa da ƙimansa da darajar da Allah ya bashi. Ɗakin Allah ne ba. Yanzu in ka je ofishin wani aka ce ku yi surutu ba za ku yi, tsit ake yi, a natsu a shiga taitayi, ko ba haka ba ne? Amma ka zo ɗakin Allah kuma kana hayaniya, kana surutu, kana wani abin da ba a ce kai ba, a ba daidai ba ne wannan. Saboda haka mu fahimci wannan. Na takwas, tarku tahiyyatil masjid, barin gaisuwar masallaci. Mutum ya zo masallaci to yayi nafila raka'a biyu. Wannan ma mafiya ba mu da matsala da shi sosai.
An riga an saba, sai dai kawai 'yan mutane ba kaman ba sa ɗaukansa da muhimmanci sosai. In ka je masallaci akwai bukatan kai gaisuwan masallaci, nafilar ka raka'a biyu. Sai wuraren da ba a yin wannan, kamar sallar Idi. Ba a zuwa Idi a ce Idi bari mu yi gaisuwan masallaci, don Idi ba a ma kiransa masallaci, musalla ake kiransa, musalla Idi. Mu ne kawai a Najeriya in ka ga ana sallah Idi a masallaci, to kunci ne ya kawo haka, ko in ƙara da talauci ne, oho. Kuna fahimta ai? So samu al'umma sun zama wayayyu a rayuwarsu, suna barin filaye, gari yana cin gonaki, to kafin gari ya ci gonaki sai a je a sayi gonakin nan, a ware wurin abubuwan da suka zama dole. Filin masallacin Idi dole ne, sai a sayi gonaki a bar wannan filin Idi ne, kuma ba za a gina shi ba ko shekara nawa zai yi. Sannan a sayi fili a bar shi makabarta ne, ita ma ba za a taba ta ba. To amma in lalura ya duk ba irin waɗannan ba, wasu ba ma filin Idi ko makabarta, har fili kawai za a saye shi babba a killace shi a bar shi don maganin ko ta kwana. Misali wani local government can wani abu ya taso a wurin, a ce kai, mu fa ba za mu zauna lafiya, 'ya'yan local government na sai mun ɗauke su gaba ɗaya. To ina za mu samu musu matsuguni? Ya ce ga filinmu da muka ajiye kaza, a je a yi musu rumfuna a wurin kafin abubuwa su kau. Amma ina ba mu da wannan. Yanzu wani abu ya faru, za a ɗauke 'yan ƙauye a canja musu guri in case saboda wasu dalilai, sai dai a kai su primary. Kaga ɗaliban da suke karatu a wannan makarantar su ma sun shiga uku ke. Ba tsari ne. Da muna da tsari za mu kiyaye wannan. Yanzu makabartar Hotoro Kudu kaga ta cika. Hotoron Arewa ta cika, maimai ake. Yanzu maimai ya cika, to ba wani guri. Tarauni ta cika, ita ma maimai ake yi. Yanzu nan gaba ana tunanin in mutum ya mutu a Hotoron nan, kila sai an tafi Gerawa ko Rijiyar Gwangwan in suna da makabarta. Nan gaba kila sai an wuce Wudil sannan a samu, in duniyar tana nan yana lafiya lau. Saboda wuraren da to an yi maimai, nan gaba ba wurin maimayin ai. Dama iya 'yar damar da ta samu kenan. To in babu damar nan fa, to dole fa a fita waje. Mutum ba za a yi ma rashi ka zo ka zauna da gawa kana kallon ta tana kallon ka. Ko i mana, dole dai sai an bi son nan, ko ba haka ba ne? Kuma society da al'umma kullum ƙaruwa suke yi. In a anguwa da kana lissafa mutum ba su fi 200 ba, in ka ba su shekara 3, 4, 5, in ka koma, 200 nan sun ɗan ninku. Yaro matashi ɗaya da matashiya ɗaya sun yi aure, ka ɗiba musu shekara 10, sai ka ga sun zama gida ta cika da al'umma. Allah sa kuna fahimta, iyali ya cika. To dole sai an fahimci tsari. Tsari yana da kyau. Mutanen da za ka ga suna da tsari. Filin Idi ware shi suke musalla Idi kawai, masjid masjid kawai, har ma su ware wani fili can a bar shi, cewa wannan filin ba na kowa ba ne, kuma ba na komai ba ne. Sai a ce to ai gandun sarki ne, sai a raɗa mai wannan suna, saboda a da ana jin tsoron sarki. Ya ce ma gandun sarki, ka isa ka taba? Ha, ba da wannan masu fushi da fushin sarki, ai za ka sha mamaki. Ta yanzu ba, kawai kowa an mai da abin kawai ba ƙa'ida, ba tsari, ba lissafi, ta ci barkete. Misali, kowa fa sana'a ma shi ta. Manya kuwa kowa su ma zalamansu ta fi ƙarfinsu, misali, a kan ƙasa da fuloti da fili da kango da waye da sauransu. Shi yasa duk abubuwan namu ƙara rikicewa suke yi. Saboda dama mai Bakandami ya faɗa, ya ce, ƙarshen duniya in ta kusato kowa ya sina. Gabar yamma gurɓata take, arewa har kudu za ta hautsina. Za ka gani rikicewa ce, babba da yaro kowa zai rikice, ya kasa gane me ya kamata yi, me ya kamata ya dace ba, abin da ya dace ba, ga tsari ga ba tsari ba. Allah ya kiyaye. Sai na ƙarshe, al-ihdasu fil masjidi, yin kari a masallaci. Yin kari a masallaci. Tayu na barka haka za ka yi tunani, to me kari? Yauwa, a malaman fiqhu suka ce abubuwan da suke warware alwala akwai asbabu, akwai ahdasu. Asbabu su ne in sababin abin ya faru zai jawo ma alwala ta karye, amma abin akan kansa bai karye alwalar. Kamar bacci, Farfadiya, suma da makamantansu. To asbabu kenan. Sai ahadasu, kari kenan, abin da zai faru gaba ɗaya da yana faruwa to alwala ta warware. Bawali, ga'idi, rihi, kuna fahimta ai? To wayannan su ne ahadasu. Yin su a cikin masallaci kuskure ne babba. In kana jin rihi, cikinka ya fara ƙugi, za ka yi rihi, to kamata yi ka tashi tsam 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 ka fita waje, ka je ka yi rihin na a waje, sake jaddada alwalanka, sai ka dawo cikin masallaci. Amma in ka yi rihi a cikin masallaci za ka cutar da al'umma. Bom, najasarka ta fito, cutar da ke cikin jikinka ta fito, ka sa mutane wani ya rufe hanci, wani ya kalli wani, wani ya kalli, sai a yi gum an kasa gane wani da. Amma can an jima in ka fita za ka sake alwala, in su ce, "Kaga wannan shi ya ɓata mu." Kuna fahimta ai? Ɓoye ta, amma tun farko ka fita ka je ka yi abinka a waje, salamun salamun salamun, ba wanda ya ji, ba wanda zai ce ka cutar da shi. Rihi kenan. Bawali kuwa ai hadisi ne ma ƙarara. Wannan mutum biyu da ake musu azaba, ɗayansu baya suturce jikinsa daga la yastatiru minal bauli. Kaga wannan matsalar bawali ke. Da ka fara jin bawali, kimarka da girmanka da mutuncinka shine tafi ka je kai bawalin nan ka huta. Ga'idi kuwa aka ce wannan da yake mutsu-mutsu ya hana ga'idi fitowa, ko ya yi sallah ma babu ita, saboda bai babu natsuwa a cikin sallarsa. A ka je ka yi ga'idinka, ka sake ka gyara jiki, ka yi alwala, ka dawo ka yi sallarka da tsitsi, shine abin da ya kamata. Saboda haka inda ba wai abun kubcewa mutum ya yi ba, to kar ya yi rihi ko bawali ko ga'idi a masallaci. Ka yi a wando sannan ka fita ka je ka gyara. Kowa ya ji warin, ka ɓata mutane, ba daidai ba ne. Wannan cutar da al'umma ne. Domin wasu in ka yi rihi ba sai sun jinjina maka, su ce ma sannu. Kwarai kuwa, mu ne kawai in ka yi rihi an ji sai a ƙyalƙyale ma dariya, kamar wanda ya laifi. Wasu kuwa su ce ma sannu, ka kyauta, kai ka samu lafiya. Don kuwa in ya zo ya ƙi fitowa ya ƙume a cikinka, in ka yi wasa sai ka ga kana gumi. Saboda me? Cuta ce ta ƙi fitowa. In baka rabu da ita ba kuma ba za ka samu lafiya ba. Allah sa muna fahimta. To waɗannan abubuwa duka masail ne da ya kamata mu lura da su. Abu na ƙarshe, zan zo kan tambayarka. Abu na ƙarshe, kun ga littafin nan ba mu sauke shi yadda ya kamata ba. Da ƙarshen nan wani abu ne zuku-zuku muka yi mai muka haye shi. In kana son ka fahimce shi sosai, sai kun je kun yi mudarasa a tsakaninku. A samu mutum biyu, uku, huɗu, biyar haka, kar kun yawa kuma. Kun yawa zai zama labari ne kawai. A ‘yan kaɗan ku je ku yi group discussion, ku tattauna, ku yi muraja'ansa, ku yi bitarsa sosai, kuma ku je ku yaɗa shi. Al'umma muna so mu gudu tare, mu tsira tare. Kar mu mun zo mun gane abu laifi ne, wasu su je suna yi baka hana su ba. Baka hana su ba, ko ka koma gefe kana musu dariya, ko kana musu kallon wannan abu da suke ba daidai ba. A'a, musulunci yana so a gudu tare ne a tsira tare gaba ɗaya. Allah ya karɓi ayyukan mu, abin da muka yi daidai Allah ya karɓa. Kurakuran mu Allah ya gafarta mana shi. Allah yadda muke haɗuwa muna karatuttukan nan, Allah ya haɗa mu a aljanna haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai masu tambayoyi inda akwai da sauran lokaci. Na'am malam. Ban ji ba. Haɗa sallah, eh.